Jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasance tare da mu a wannan ɓangare, wato na shirin jaridu, ɓangare na musamman da ke cikin shirin na Karin Kumallo. Inda yau muke tare da Gambo Isa, wanda ɗan jarida ne na kamfanin wallafa jarida na Blueprint da ke nan na Abuja, Najeriya. Wanda kuma tare da shi ne za mu duba manyan labaran da suka yi fice a wannan safiya. To zan barka da kasance tare da mu a wannan ɓangare.
Barka da Malam Aminu.
To zan ba mu cewa kusan yau da manyan labaran da suka fi fice akwai abin da ya shafi irin wato matakai da sabbin manyan hafsoshin sojin Najeriya suka fara ɗauka a ziyarar da suka kai jihar Borno, inda suka fara nuna irin tsare-tsaren za su yi domin su ga cewa an kawo ƙarshen matsalolin Boko Haram da kuma ta'addanci da ke addabar ƙasa. Sannan kuma sai wato martanin da fadar shugaban ƙasa ta yi akan abin da ya shafi naɗa sabon babban sufetin 'yan sanda na ƙasa, wanda ke har yanzu 'yan Najeriya suna ta faman sa ido su ga shin wa ma za a ɗauko daga cikin waɗanda ake ganin sun cancanta a baiwa. Wato ra'ayi suna ta faman fitowa kuma, amma da babu gwamnati ta ce dai akwai tsarin da za a bi, wanda kuma shi ne ake bi a tsarin aikin wato tsaro. To da farko bari fara ga sha'anin ta wannan ziyarar da wato sabbin shugabannin hukumar tsaron suka kai, wanda suka hada da babban hafsan hafsoshin ƙasa da kuma babban hafsan hafsoshin Najeriya shi kan wato Chief of Defense Staff, sai kuma shi Chief of Army Staff, wato babban hafsan sojin ƙasa da na ruwa da kuma na sama. Sun je jihar Borno, wanda ke kuma dama nan da aka fi fuskantar wannan ƙalubale na tsaro. Na san idan ban manta ba, ko a shekarar 2015, lokacin da aka naɗa tsoffin da aka yi wa ritaya kwanan nan, su ma da hakan suka fara, lokacin shi shugaban ƙasa ya fara umartar tafi can domin a kawo ƙarshen kalubalen na tsaro. Wani ke kuma an dan fara samun nasara, amma daga bagon suka zo suka da rikiciya. To wannan da suka kai wannan ziyara kuma suka fara ɗaukan matakai da suka ce su ma lallai za su ga an yi ƙoƙarin ganin kawo ƙarshen wannan ta'addanci. Ya kallaci wannan ziyara suka fara kaiwa?
To alhamdulillah, Malam Aminu, da wannan shimfiɗan tambayar da ka zauna akan su wato jama'an tsaro na rundunar sojoji da na sama da na ƙasa a ƙarƙashin shugaban su gabaki ɗaya, wato hafsan hafsoshi gabaki ɗaya, wato Major General Leo Irabor, wanda kuma suka kai ma shi gwamnan jihar Borno, Professor Babagana Umar Zulum, a can fadar gwamnatin jihar Borno, wanda sun yi alwashin cewa sun kawo ziyararsu na farko kamar kama aiki za a ce ko, wanda tun lokacin da aka ce wayancin tsofaffin hafsoshin su Janar Tukur Buratai da mukarrabansa suka Sadiq Abubakar da sauran sai aka saukar da su kuma sun ritaya, suka kuma ba da shugaban ƙasa ya naɗa shi Janar Leo Irabor da shi ne kamar shugaban hafsan hafsoshi, sannan aka naɗa Major General Attahiru Ibrahim na rundunar kamar na sojojin ƙasa kenan, sannan Vice Marshal Ishaka Alawo, wato na Air Force, sai kuma aka samu shi wannan kenan na Navy, aka samu shi Awwal Gambo, ko ba haka ba, na Navy kenan. To farkon sa aiki kenan, kuma sun ƙasa, ba zan ce gwamnatin jihar Borno kaɗai ba, a'a, cewa dama in ka duba harkar tsaro ta tsamari ba ko ina ba illa san illa kawai gabas, arewa ta gabas, wanda aka san Borno ta sha samun ƙalubale ta harkar tsaro ta wannan wanda suka ƙaurin suna, wato 'yan Boko Haram, suka hana sakar ma 'yan jihan walwala da kuma abin da ya kamata. To za mu musu fatan alheri. Abin da shi gwamnan yake faɗa da suka zo da nasu kyakkyawan niyan, yana nuna musu akan cewa dole ne mutanen jihar Borno su ba da haɗin kai masu jami'an tsaron saboda a cimma burin kawo ƙarshen kashe-kashe da kuma ta'addanci kamar da ka faɗa na harkan ita mutanen nan da ake ce musu 'yan Boko Haram. Sannan za a iya samun cinye wannan burin ne sai su wannan jami'an tsaron, wato hafsoshin, sai haɗa kai da Ƙasashen da suke makwabtaka da Najeriya, wato kamar ƙasar Chadi, Niger da Cameroon. Sannan kuma dole ne, kamar da shi gwamna ya faɗa, dole ne tattara bayanai, dole ne su haɗa kansu a harkar tattara bayanai, su kuma yi aiki a birni ɗaya, wato sojojin rundunar sojojin ƙasa da na sojojin sama, dole ne su haɗa kansu idan za a yaƙi miyagun mutane ne wasu 'yan Boko Haram ɗin nan, su tafi abin ɗaya na gaba da ba tare da wai an bar faka wanda har su 'yan Boko Haram ɗin ko kuma 'yan ta'adda ma za su samu su ci galaba a kansu. Wannan muna musu kyakkyawan zaton cewa insha Allah idan suka haɗa kansu, kullum a nan ka tuna shekaru ba da muke zama a nan farfajiyan kuma muke sharhi akan harkan tsaro a nan ƙasan, mun sha faɗa kan cewa tattara bayanai na cikin babban abin da ya kamata a Matakan da Madalla, a kai ga nasara, dole tattara bayanai, sannan kuma su yi aiki ne da haɗin gwiwa, ka gane ko?
Matakan da ya kamata ana so a kai ga nasara.
Ba wai kawai dai a'a kowa ya tafi kara zube ba. Kuma abin da kuke ga maka, Malam Aminu, shi babban hafsan hafsoshin sojojin gaba ɗaya, wato Major General Leo Lucky Irabor ɗin, ya taɓa riƙe wannan lokacin tsohon hafsan sojoji na ƙasa, wato Tukur Buratai, ya taɓa lokacin suna tare da shi ya riƙe wannan Allah ya ce JTF, wato Joint Task Force, wadda ke can tafkin kogin Chadi. Yawwa, ya riƙe a wajen, kuma an ga iya ƙoƙarin da ya dinga a lokacin, ya kawo kamar da kace a shimfiɗanka, an fara samun nasarori a kawo ƙarshen wannan yaƙin. To sai siyasa ya shigo cikin al'amarin har aka zo aka cire shi. Sannan da aka cire shi aka mai da gurbin shi da shi Attahiru ɗin, Ibrahim Attahiru ɗin, wanda shi ne kuma shi ne Chief of Army Staff, wato hafsan sojojin ƙasa da baki ɗaya kenan. To kaga ba baƙi ba ne ma yaƙin na ta'addanci a can Borno, ko kuma ba baƙi ba ne ta wajen sarrafa dabarun yaki na cimma masu garkuwa da mutane da sauran, saboda mutane da sun riga sun riƙe wannan wajen, sun san me ya kamata a yi, Sun san sirrin gurin da baki Amma da ba zai zama musu sabon abu ba, sai dai kawai dai idan dai halin mu na 'yan Najeriya ne, wa'ansu su idan suka shiga cikin kofi suka fara shan AC, suka fara shan wata irin kofi wanda ba wanda suke sha a lokacin da suke daga da miyagun ba, sai gan sun fara canza wasu halayen su.
sirrin gurin. Sabon abu.
Amma ina tabbata ma kan cewa a ƙarshe shi ne Leo Irabor ɗin da kuma shi Attahiru ɗin, Chief of Army Staff ɗin kenan, da sauran makamantansu, insha Allah ba za a samu waraka abin da za a samu waraka.
Misali, kamar ko a wannan ziyarar da suka kai, shi kan gwamnan Babagana Umara Zulum ya nuna musu muhimmancin cewa su yi aiki da al'umma. Sannan kuma shi kan shi babban hafsin sojin, wato ya nuna muhimmancin cewa al'umma su ba su haɗin kai. To za a iya cewa kamar wancan na bayan da suka riga suka ritaya kwanan nan ba sa samun irin wani haɗin kan ne yasa yaƙin bai kai ga nasara, ko kuwa yake kallon abin, musamman inda ka taɓa batun su samu haɗin kai wajen aiki a tsakaninsu duka, da na ruwan da na saman da na ƙasan, da kuma yi ogan nasu ma gaba ɗaya, wato chief of defense za mu ce, wato hafsin sojojin gaba ɗaya. Za a ce akwai saɓani ne da ba sa samun haɗin kai, ko kuwa yake gani?
Wato ba za mu ce akwai saɓani ba, wani za a ce akwai saɓani ko kuma babu saɓani. Abin da ke faruwa, za a ga akan cewa ƙananan sojojin wani sa'i kukan da suke waɗansu suna nuna akan cewa hakkokinsu ba a ba su a lokacin da ya kamata. Sannan kuma tattara bayanai in ka samu, ana samu a cikin gwada gurbi a cikin sojojin wasu suna sai da tattara bayanai, ba na ce suna ana zargi ne cewa suna sai da bayanai masu yan Boko Haram da sauran hakan nan. Wato amma na gaya maka kan cewa a lokacin shi ne Irabor yake JTF na wajen yaki da ta'addanci, wato a can tafkin kogin Chadi, ya samu galaba. Wannan mutane da ke gaya maka yanzu, da chief of army staff ɗin, da shi wato Ibrahim Attahiru ɗin, da shi kuma chief of defense staff da baki da, wato Leo Irabor ɗin, suna da masana sosai akan wannan harkan Boko Haram ɗin sosai. In suna so su kawo ƙarshen da ai shi Leo Irabor ɗin kafin ya hau wannan kujeran, shi ne wato chief of strategy da kuma na ba da kayayyakin strategy da wato abin tsare-tsare wajen Kawo ƙarshen yaƙin nan gaba ɗaya.
tsare-tsare wajen yaƙin.
To yanzu shine kuma gaba ɗaya shine chief of defense staff da gidan To ka ga shi komai ya zama fito wani miya ne, dole ne kawai fito ne a yi wannan yaƙin kamar suka fara nuna suka taho Borno din.
ba ya jawo ba kwata kwata.
Sannan za ka duba, Malam Aminu, ai da hawan su bayan kwana ɗaya biyu da hawan su din, an samu aiko a nan yanzu hanyar, ba wai kawai mu tsaya akan harkar Borno da sauransu ba, a'a, ko hanyar Abuja Kaduna nan ma an fara samun, zan ce ko nasara, tun da aka tura jami'an tsaro mata zaratan su gaba ɗaya suna cikin dajin nan, suna kuma suna sintiri akan hanya da sauransu. Kuma mun fara samun bayanai akan cewa sun fara samun nasara.
Kana ganin bari mu je ga labari na gaba wanda ya shafi batun naɗin babban sufetan 'yan sanda, wani ke kuma shi ma za mu ga abu ne wanda ya shafi sha'anin harkar tsaro, tunda kwanan nan aka riga aka yi wayannan, shi ma kuma abin ya zo kusan akan gaba. Shi ma ya riga ya ritaya ɗin a jiya Litinin, wanda yake kusan ya cimma lokacin ritaya ɗin bayan ya gama aiki na shekaru 35, kuma ya cika shekaru 60 da haihuwa. To da yawa 'yan Najeriya sun sa ido suna ganin wane ne ma za a ɗauko domin a mai wannan gurbi. Wasu iya suna ganin cewa ba lallai ba ne a bi tsarin cancanta domin a ɗauko wanda ake ganin cewa shi ne cancanta ba wannan kujera, wanda yake na ga ƙungiyoyi da dama, har da irin ƙungiyar dattawan Arewa da kuma na ɓangaren kudanci, wanda su ma sun fito kowanne suna nuna ga tsarin da ya kamata a ce a bi. Wanda yake kuma a ciki an ce akwai manyan mataimaka, wato da ake cewa DIG kenan, waɗanda su ne ake ganin ya kamata a ce a su aka ɗauka wani ke, amma kuma mun ga a baya wanda su ga ba da su ake ɗauka yanzu na kasa da su, wanda ke da an ɗauki wannan kuma za a ga na saman duk dole su tafi ritaya dole. Daga naka tunanin, kana ganin wani irin tsari ya kamata yanzu a ce ta kanta, wato a mai da hankali domin a ga an zaɓo waɗanda suka cancanta su yi aikin?
To alhamdulillah, Malam Aminu, wato hirar namu gaba ki ɗaya tsaya akan tsaro tsaro. Wayancan sun tafi, an kawo wani, wayan su kai, sannan kuma ga shi ma Inspector General na 'yan sanda gaba ki ɗaya, Muhammad Adamu, lokacinsa ya yi kamar da kace jiya, kuma haka ɗin ne, wato ya sa shekaransa 60 kai da aihuwa, sannan kuma ya yi shekara 35 a aikin 'yan sanda, kuma ya kawo nasu iya gwargwadon saninsa da kamatansa a harkan tsaro kuma gidan 'yan sanda kenan. To suna da tsare-tsare. Abinda ya kamata mutane sani ka hau kawo shimfiɗa akan cewa ƙungiyar dattawan Arewa da kuma ƙungiyar Afenifere da sauransu, wato civil society da suke kawo wannan ƙorafinsu akan cewa su ba su damu ba ko daga ina ne aka ɗauko wanda zai canji shi Muhammad Adamu, ba lalle kawai sai an ce sai an arewa ko kaza ba, a'a, duk wanda ke cancanta ba shi. To amma abin da ya kamata jama'a su sani akan cewa akwai hukuma wanda ke da wannan nauyin zaƙulo wane ne ya kamata ya zama inspector general na ɗan sanda in wancan na ke kai ɗin lokacin sa ya tafi. Sannan kuma kamar yadda aka sha yanzu ka duba ko lokacin su Tukur Buratai, lokacin su ya yi, amma shugaban ƙasa ya amfani da damarsa wanda yake wannan kujeran, ya ƙyale su suka ɗan ƙara wasu lokaci akan kujeran nan. So da ya ba zai zama abin mamaki ba ne, duk da cewa mun ji faɗin shugaban ƙasa a ƙarƙashin mai ba da shawara ta harkar yan jaridu sauransu, wato abokin babanmu kuma ɗan wani Garba Shehu, yana faɗa a wata fakan akan cewa za a dubi inda ya kamata a yi, a ɗauki wanda ya kamata. To amma abin da ya duba shi ne wannan mutum ya ga maka cewa akwai hukumar da ke da wannan alhakin, wato commission kenan. Ita commission ɗin nan kuma shugaban ƙasa a ƙarƙashin shugaban ƙasa yanzu, shugaban ƙasa nan Muhammadu Buhari, shi ne ke chairman ɗin wannan kwamitin gaba ki na zaɓar mutanen da ya kamata ko wanda ya kamata a bashi kujerar inspector general na 'yan sanda. Sannan gwamnonin jihohi su ne suma chief security officer na jihohi gaba ki suna cikin wannan kwamiti ɗin. Sannan kuma a board ɗin da nake gaya maka, sannan kuma a cikin board ɗin akwai Muslim Smith, shi ne shugaban wannan hukumar kula da aikin tsaron ɗaukar 'yan sanda.
Shugaban hukumar kula da
Duk da mai gari daɗi ya ba da sunayen mutane shida da ake ganin cewa su ne watakila a mutum kula yawa da harkar tsaro na 'yan sanda kenan.
cikin kula da harkokin
Ya nuna ma shugaban ƙasa akan cewa lokacin Muhammadu Adamu ya yi, sannan Lokaci ne kuma kan cewa ga mutane zira guda shida ko fiye da haka da shugaban ƙasa ya kamata ya zaɓa a cikin su, a cikin su ya duba. Abin da ya ka duba shine, kamar da ka faɗa, akwai DIGs wanda idan lokacin da IG zai bar ofis ɗin shi, wato shekarunsa na gama aiki ya gaba ki ɗaya, shara yake, kamar da kace yake tafiya da wanda duk shekarunsa ya kai haka. A yanzu da nake maganan nan ma, in baka sani ba, akwai wanda yake cikin tsohon ma'aikaci ne a EFCC wanda ya riƙe wajen DIG Lamurde da sauransu, da kuma wasu DIG da baki da wasu su masu riga sun bar ofis, kamar da kake faɗa, saboda sun san cewa harkar yawa shekaru ya ja musu, su kuma sa shekaru 36 suna bauta ma ƙasa da sauransu. A ɗan kenan. Sannan abin da ake dubawa shine a cikin list da aka ba mu shi shugaban ƙasa, lalle lalle mun san mun bincika mun gana akan cewa akwai mutane DIG guda uku wanda a yanzu suna da sauran shekaru su, wanda wasu za su bar wannan sunan shekaru zai kama da suna barin aiki da sauransu sai an kai 2023, wato 2023 kenan. To a cikin su akwai dan Malam Muhammad, shi DIG ne. Sannan akwai Usman Muhammad, shi ma alkali, shi ma DIG ne. Sannan akwai Sunusi da Lemu, su ne DIGs ne. Sannan akwai AIGs guda biyu, akwai da suki dan Baba Galadanci, sannan akwai kuma Hafiz Sunusi. Su ne su kuma AIGs ne gaba ki ɗaya. Ka ga magana cewa ko ɓangaren a ce a sana fere ko kuma ACF suna kira akan cewa ko ina da a zaɓe, ba haka ba ne. Dole ne sai an ji wannan cancantar da kuma Police Act abin da ke ba da dama.
An ce ta kanta dokar ta ba da daman cewa za a iya ɗauka tun daga matsayin wato ko dai AIG ko
DIG. To kaga wanda Yawa, kwamishinan 'yan sanda zuwa ƙasa ba su da wani hurumin shiga a ɗauki wani a kan cewa zama shi ne IG na police.
muke da sanda zuwa ƙasa ne.
Amma akwai DIG da AIG, kamar na lissa ba su ne wannan na kira gaba gida. Su kuma akwai yawan shekarun da ya kamata suna iya su kai, kamar wannan da sun ki Galadanci da kuma Hafiz su da nufi magana mun nan, su suna nan da gaba, nan da shekaru 4 gaba kafin ma su kai shekarun ritaya ɗin su ya zo. Kaga wannan su ma suna da dama a cikin wannan jerin sunayen da ka ba mu shi shugaban ƙasa, kamar ya ga maka.
Amma kana ganin wani irin tsari ya kamata a ce a yi domin a yi wa 'yan Najeriya abin da suka fi so?
Ai tsarin kenan, ai commission ne na gaya maka, kamar da ya maka shimfiɗan nan a cikin commission ɗin, shi shugaban ƙasa shi ne shugaban gaba na wannan commission ɗin.
Nufi na ko da cikin wani tunda dukkan sana magana sun cancantan, an ba dai waɗanda gani wanda ake ganin cewa ko da a su da suka to kila ba maki akwai wanda ake ganin cewa kila ya fi jarumta, ya fi ƙwazo, kuma ya fi kyakkyawan wato
Ko wato yadda kake faɗa cancanta da sauransu aka ai su wannan da an ka ya kula su ne kewa magana aka kai shugaban ka, shi ne ya karatun ɗana ya rage gare shi yanzu ya duba ya gani wane ne kabin da ka faɗa ya cancanta a bashi, sai a bashi. Amma muka ce a ba mu wani, ai kamar mun ɗauki hannu ke mun fara cewa akan cewa abin da shugaban zai, a'a, shi ke da wannan damar ya duba. Idan ya ma yana so ya ci gaba da shi Muhammad Adamu ne, sai ci gaba da shi, saboda prerogative power da Allah ya bashi, ya ba prerogative power da ke da shi ne shugaban ƙasa.
a amma kuma garan bawul kuma wanda yake kaga idan za a garan bawul ɗin, ina ganin
Amma Tun da ya ce zai garan bawul ɗin, ina tabbatar maka akan cewa a cikin mutane goma guda biyar ko shida ne muka faɗa nan gaba ki ɗaya, insha Allah da zai fita daga ciki.
To Allah tabbatar. To jama'a kallon mu, duka duka iya abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin sharhin jaridun na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne, wato Gamba Isa, wanda na gaya muku ma'aikaci ne a gidan jaridar nan ta Blueprint da ke nan a Abuja, Najeriya. To Gamba, muna godiya da wani lokaci da aka bamu.
Na gode malami.
To yanzu kuma bari mu je ga ɓangare na gaba, wato ɓangaren irin mikiya kashi na biyu, inda can ma zan haɗa ku da wasu gogaggun 'yan jaridan don su mana fashin baki da ƙarin haske akan wasu neman al'amura kuma da suka shafi ƙasa da kuma al'umma baki ɗaya. Da aka muke cewa kasance tare da Umar Faruk Musa a Idon Mikiya kashi na biyu.